Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzun nan saurari zazzafan saƙo izuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar, domin kuwa wannan saƙon ya kamata kowa ya tsaya ya saurara, domin kuwa ƙwaƙƙwaran saƙo ne wanda ya kamata ya je kunnen duka wani wanda yake cikin ƙasar Nijar. Duba da la'akarin abin da yake faruwa a yanzu haka a cikin ƙasar Nijar ɗin, kamar yadda yanzu haka ku dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon, domin za mu saka muku cikakken bidiyon, ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji abin da yake faruwa. Amma kafin mu saka muku cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, yanzu yanzu saurari wani zazzafan saƙo zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro ka sani, mafiya akasarin mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar suna cece-kuce akan abin da yake faruwa a dangane da mulkinsu da ake gudanarwa. Haka zalika wasu da yawa suna magana akan cewa ba sa jin daɗin mulkin Abdurrahman Tchiani, wasu kuma sun bayyana cewa ai ƙara mulkin Abdurrahman Tchiani akan na Bazoum. A yanzu haka dai wasu da yawa sun fito suna ta cece-kuce a kan lamarin, duba da irin kuma a yanzu haka wasu abubuwa da suke faruwa a jamhuriyar Nijar ɗin, domin kuwa an kama wasu ɓarayin zinare, haka zalika kuma ana yunƙurin a hana shigo da shinkafa cikin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka ga cikakken rahoton domin ka saurara ka ji dukkan abin da yake faruwa. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Tofa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta kunya. Kamar yadda na muku alƙawali a jiya, na ce muku a yau le 18 December zan zo wa in kora muku bayani game da waɗannan yaran da suka fito suna wasu maganganun da ba su dace ba game da abin da ya shafi ƙasarmu ta Nijar. Da farko, wannan shine shugaban ƙasar Nijar na ko kaki ko kaso, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa wanda ba na zaɓe ba amma wanda 'yan ƙasa suke ƙauna, maza da mata, yara da manya, tsoffi da manya da ƙanana. Kamar yadda bincikenmu ya bamu, waɗannan matsiyatan yaran ƙazammai 'ya'yan talakawa waɗanda ba su san arziki ba, ba jam'unai ba, ina magana ne akan waɗannan matsiyatan yaran da suka fito suna wasu maganganu akan ƙasarmu ta Nijar. To ku sani al'umma, lissafinmu da bincikenmu ya bamu sanarwar cewa kuɗi ne aka ba su domin su fito su yi wannan tsayan, wai ana kallon su wai celebrities ne. Babban abin da ya bani kunya gare ku, ku kuma da 'yan Nijar waɗanda kuke a cikin wannan social media, kun tashi kun biye ma waɗannan shashashu ƙazammai wahalallin banza dohi matsiyata waɗanda ba su gadi arziki ba. To jama'a, wannan shine asalin tushen shirmen da ga mutanen nan suna yi akan ƙasar Nijar. Maganan cewa a dawo da demokradiyya, wannan bututu ne na gas da ake so a fito daga ƙasar Najeriya ya biyo cikin Nijar, ya bi a cikin ƙasar Alger, daga Algeria ya shiga a cikin ƙasashe na Turawa, cewa da Europe. Idan baku da labari, kun san cewa ƙasar Rasha ba sa shiri da Europe, sun riƙe musu gas, sun ce ba za mu sayar muku da gas ba sakamakon kun sa ma ƙasar mu takunkumi. To wannan al'amari ne matsiyatan 'yan siyasa, matsiyatan waɗanda ba san kuɗi ba, waɗanda gadon arziki ba su yi ba, a lokacin da suka shiga cikin harkokin siyasa ne suke samun kuɗi. To shine suka bi ta ɓannin waɗannan yaran ƙazamai wahalalli tsohin 'yan kwalta sai 'yan daudu daga cikinsu, wai ana kallon su wai celebrities ne, shine aka ba su kuɗi domin su zo su tada muku da hankali. Maganan su da maganan banza duka ɗaya ne. Ni wallahi duk a cikinsu ba wanda ya bani mamaki, duk ba su kai kallo garan ba, amma ba abin da ya ban mamaki da abin kunya kamar wannan matsiyacin shashasha.
Ka zo ka fake da rigar malanta, ka fake da rigar ustazanci, kana ma mutane nasiha, Allah ya ce, Annabi ya ce. Ashe kai kana iya sai da incinka, kana iya sai da incin 'yan ƙasanka, balle na wata ƙasa. Nan kuka fito kuna kira Arewa mu farka, kwana 80 kuka share kuna kira, ko daidai da kansila ko daidai da mayar a cikin ƙasar ku bai saurare ku ba. Da aka zo aka ba ku wasu matsiyatan kuɗi na cin hanci kuka shiru. Kun aza Nijar kan wallasa ce, ko ka aza kun aza Nijar ƙasa ce wadda ake ba ɗan ƙasa kuɗi cin hanci ya zo ya mutane hauka? To Nijar ba irin wannan ƙasa ba ce ba. Ka tsaya a ƙasarka ka yi shirmenka. 'Yan ƙasanka akwai waɗanda muna mutunci da su, muna girmama su, ba za mu zo mu yi makasan ku jam'i ba. Ni ba za a samu wannan kalma gabakina ba. Na dawo kanku ku kuma da 'yan Nijar, sai dai ku gafarce ni. Mafi yawancin ku waɗanda kuke saman TikTok, ku ne ba ku san ciwon kanku ba, kuma ku ne ba ku san inda yake muku ciwo ba. Yaya ne za a cewa sabedir kuwa mutum zai zo ya zage ka, ya zagi ƙasarka, ka je ka danna mishi abonné? Ta ya mutum zai zo ya zagi iyayenka, ya zagi uwarka, kai sharing ɗin bidiyon shi, kai liking bidiyon shi, ka je ka aje bidiyon shi, kuma ka zo kai following ɗin shi, wai kana jiran gobe idan yayi bidiyo ka zo ka kalla ka rama zagin da ma? Idan za ku dawo a cikin taitayin ku 'yan Nijar, ku dawo a cikin taitayin ku. Idan ba za ku dawo ba, kun kamma samun irin waɗannan abubuwa kenan. A ƙarshe, kamar yadda na faɗa muku tun farko, waɗannan shashashun yaran kuɗi ne aka ba su saboda ana kallon cewa suna da muryar da za su tura saƙon da zai sa ku 'yan Nijar ku zo ku yi ma waɗannan sojawan bori, tunda sojawan sun ce zancen ƙasa ne ake yi, abin da al'umma suka ce a yi shine za a yi. Kenan dole sojawan za su dawo da mulkin demokradiyya a ƙasa. Su kuma da Turawa, abin da aka tare musu dama ta samu, gas su za su haƙo shi su shigo da shi ta Nijar, ya bi Alger ya je a tura shi a Turai don su samu buƙatar da suke so. Daga nan 'yan ta'addan da aka rirriƙe har da babban ɗan ta'adda a gida. Wannan bayanin zan zo muku da shi gobe idan Allah ya kai mu rai, idan ina raye. Ahlat tahiyya likum, rabbi yahfazkum jami'an, ya'tikum saha wal afiya. Amma 'yan uwana 'yan Nijar, ina mai ƙara ja muku kunne, ku dawo cikin taitayinku. Idan ba za ku so naku ba ma, wanda zai kawo muku reni ba dole sai kun zo kuna mai abin da yake so ba. Allah ya sa kun gane. Bye bye.
To mai sauraro, da fatan ka ji wannan cikakken saƙon da aka tura zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar. Haka zalika wasu da yawa a yanzu haka bayan kallon wannan bidiyon sun fito suna ƙorafi, suna ta maganganu a dangane da maganar da wannan ɗan ƙasar Nijar ɗin ya fito yi, duba da abubuwan da ya fito da ya faɗa a cikin bidiyonsa. Wasu suna ganin cewa ya yi bagazatan, ya yi maganar da bata dace ba. To mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar da kuma maganar da wannan ɗan ƙasar Nijar ɗin ya yi? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san dukkan labaran da muke kawo muku a yanzu haka sun yi matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.